Lokaci ban sani ba, na gaya abokan karatu muna tattaunawa da wani dan uwa akan wata mata da ya aura wadda Allah ya shirye da ita. Ya ce silan auren shi da ita wayar ta ya tsinta. To ka san ɗabi'a ta mutu wanda kamata in ka tsinci waya ka saurara a kirawo. Ka san wani in ya tsinci wayar a kunne kashe ta yake, ta zama tashi. Wani kuma in ya tsince ta a kashe sai ya kunna saboda ya san kira zai iya shigowa. To shi da yake ɗauki wayar sai ya buɗe kai tsaye irin wannan, sai mutum ya tafi gidan hotuna, gidan bidiyo, gidan saƙonni da suka shigo da wanda suka fita. Za ka samu wani ko aron waya ka bashi to sai ya maka wannan leƙe-leƙen, in banda 'yan ɗaiɗaiku wanda Allah ya kare. Shi ma da ya ɗauki wannan wayar ya je ya zauna kawai sai ya shige bincike. Duk abin da zai gani da ido wanda idon shi baya son gani, hoto ne ko bidiyo, ya yi kallo mugun gani, ya ji saututtuka marasa amfani marasa daɗi, ya ga rubuce-rubuce ba kan gado babu gaira babu daɗi. To sai ya zauna can ana jimawa sai kira ya shigo. Ɗaga sai ya ji sautin mace ta ce da Allah waya ta yadda. Sai ce iya tsinta. To ina zan same ka in an shi wayata? Sai ce ina wuri kaza. Ta ce amma alfarma ɗin ki roƙo don Allah in same ka inda ba mutane, in same ka inda ba mutane kai kaɗai. Sai ce ba damuwa. Da ya kwatanta mata wurin ta taho ta zo, ya ga ta taho sai ya tashi koma gefe guda, tana kallon fuskar shi ta tabbatar ya ga abin da ke cikin wayar. Fuskar shi kawai ta ba ta labarin cewa ga abin da ke ciki. Da ta zo kafin ta yi masa magana ta gaida shi ya ansa cikin fishi. Sai ta ce da Allah abin da ke roƙonka a matsayinka na mutum musulmi, duk irin nasiha da shawara da faɗa in duka ya kama in ɗiyarka ta yi akan abin da ka gani na amince kai mini. Ta ce don kallon fuskar ka ya tabbatar man cewa kaga abin da ke cikin wayar, ni kuna san bai kyauta ba. Babu wani mataki da za ka ɗauka akan abin da ka gani a cikin wannan wayar, wallahi raina ya ɓaci. Ka ɗauke ni ɗiyarka ce a gabanka ta aikata aikin da ta aikata, na san ba za ka barta ba, ka ce je ki da lalacewa, to duk matakin da za ka ɗauka wallahi ka ɗauka. Kaga ta ɗan sare bar gwiwa. To kuma fa ya shiga inda ya shiga ba ne yake fita ba. Yayi ta mata faɗa, yayi ta mata faɗa, yayi ta mata faɗa, yayi mata nasiha, yayi mata nasiha. Da mata nasiha tana hawaye, mata nasiha tana hawaye. Ƙarshe ba ta wayar. Ta ce to ta gode, ta gode, ta gode, Allah ya saka mata alkhairi. Waya ce mai tsada. Da haka a gaban shi sai ta cire sim ɗin, sai ta ajiye wayar, sai ta ɗauko wani bulo da siminti sai ta buga wayar, sai ya ɗora hannu aka. Me yasa kika yi haka? Ta ce wala duk abin da ka gani silar wannan waya ce, ba dan ita ba da ban tsinci kaina halin da nake ciki ba. Ina son ka sani na yi wa Allah alƙawali kuma na yi maka alƙawali, daga yau mu'amala da irin wannan wayar har abada ba zan ƙara yi ba. Ta ce kuma alfarma ta biyu nake nema a wurinka, wannan sim ɗin shi ne sim ɗina wanda na san shi aka sanni da shi. Sai ta karya sim ɗin. Ta ce abinda nake son ka ban lambar wayarka, in mas'ala ko neman shawara a addinance ya tashi zan kiraye ka amma a wayar yayata. Maganganun da ta yi masa ya gamsu, sai ya ɗauki namba sai ya bata. To lokacin da ta koma gida, daman za ta zo wurin shi hijabi ta sako, wanda ba ɗabi'anta ba ne saka hijabi. Ta sako hijabi ta taho a sura ta kamala. Da ta koma gida sai rayuwanta ya canza, ta yi la'asar. To har sai ake tambaye ta a gidan wai me ya faru. Bayan komawarta aka ga lokacin sallah na yi, an fara kiran sallah, kafin kowa ya nufi sallah ta ɗauki buta. Aka sa mata ido abin mamaki, wai wance sallah ce za ta yi ko kuwa? Rayuwanta ya canza, ta kuma ustazi ustazi. Kwana biyu dai aka fahimce ta akwai damuwa tare da ita. Bayan sallan farilla ta tahi cikin dare kuma ta yi nafilfili. To amma tambaye su me take karantawa a nafila? In za ta yi sallan farilla me take karantawa? Saboda an yi an yi da ita ta yi katun islamiyya ta ki, yar boko ce ta ciya, ba ta da alƙur'an da za ta karanta.
Ƙarshe sai ta zauna ta yi kawaye, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka. Mahaifiyar ta tambaye ta me ke faruwa, ba ta gaya mata ba. Kawai sai dai wani lokaci sai ta ce wa yayarta, da Allah ba na aron wayarki. To in suka bi ta suka ji tana wayar, sai su tambaya ce akan addini, tana kare wayar sai ta goge nan ba. To da haka da haka da haka da haka har sai aka fahimci abin da ya faru. To tambaya da ta riƙa yi masa, sai ya fahimci cewa tana da rauni a addinance. Da haka sai ce mata kamata in ta samu lokaci ta zo su yi magana. Ta zo ya tambaye ta a tambaya ta addini, ba abin ta sani, ba san komai ba. Ya yi mata nasiha, ya mata nasiha. Makaranta ta Arabi wace kika yi? Ta ce wala ba taɓa yi ba. Duk abin da ka ji a bakinta kawai an yi muwafaka kan titi ta tsinta. Yan uwanta sun yi makaranta amma ba ta yi ba, ita yar boko ce kawai, ta yi digiri. Sai ce to shawarar zan baki, ki shiga islamiya. Sai ta ce na amince, amma ka zaɓa mun islamiyya da zan yi karatu, saboda ba da wani zaɓi, ban san ina ya dace ba. Ta ce yanzu ka ɗauka ni na ɗauke ka a matsayin mahaifi, duk abin da ka bani shawara haka zan yi, amma dai inda za a kai ni koma ina ne ka gaya musu ban san komai ba, a fara min daga farko, kar a ganni gandan da shekaru na ban san komai ba, kar in yi musu kwarjini. To daga lokacin sai ya zama rayuwarta ba wai a waje ba, hatta a cikin gidansu da hijabi a cikinta. Mahaifin wannan abin ya ji daɗin shi. To ƙarshe da ya duba sai ya samu wata makarantar da yake ganin nan ya fi dacewa da ita, sai ya samu shugaban makarantar ya ce akwai ɗaliba kaza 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 kaza, amma dai gaskiya tana da rauni a addinance, a bata kulawa ta musamman. Da ta zo shi ma ɗan yi mata interview haka jefi jefi, ya fahimci akwai raunin. To sai ya nuna cewa za a aje ta dan ajin yara wanda ake ganin za a sanya ta ta yi karatu a nan wurin, ta girbe su nesa. To kuma akwai yiwuwar yaran su riƙe mata shigantaka haka. Sai ta ce babu komai, za ta jure. Ai maimaitawar da suka yi din zai sa ita ma ta maimaita. In dai kawai matsalan yara ne, in Allah da za ta ja su a jika ba su rena ta ba. Sai aka yi su aka aji. To shi cikin nufi Allah madaukakin sarki ya bata harda mai ƙarfi. Idan an koya mata abin da aka koya, to zuwa an anjima in an zo har da za a ansa. In na karantawa ne ta karanta. Kafin ka ce menene, karatu na ci gaba da gaggawa, karatu na ci gaba. Amma tun daga gida har makaranta tana cikin hijabi da niƙabi. Haka za ta zo ta koma, haka za ta zo ta koma. Cikin nufi Allah ba daɗewa aka yi ba, sai ga ta da hardan wasu surori na Alƙur'ani, kuma karatu mai kyau. In ta koma gida, sallah, karatun Alƙur'ani, duk abin da aka bata na harda, in Allah ya dago za ta kawo shi. To amma dai a malaman makarantar ba wanda zai ce ma ga kalarta, fara ce, baka ce, kyakkyawa ce, mummuna ce, ba wanda ya sani, amma dai karatun suna ba ta sha'awa. To wani sa'in kasan zarafin malaman makaranta. To kuma aka dinga tsegunguma, aka dinga tsegunguma. Wani dai a cikin sai ji kawai san yarinyar ne yake, kuma dai bai san kalarta ba. Wani ma ya ji haka, wani ma ya ji haka. A ƙarshe da aka zo wurin shugaban makaranta aka tambaye shi, malam wani yana son wace? Ya ce to wallahi shi dai bai da iko akan ta. An tambaye ta cewa budurwa ce, ta ce eh budurwa ce. Akwai wanda ta yi wa alƙawarin aure? Ta ce ba ta yi wa kowa ba, a gidansu fa ba wanda aka yi wa. Wani ce ko za ta ba shi dama? Ta ce a'a, ita ba ta da wani ra'ayi nata na kanta. Ƙarshe dai ta mai da al'amarin wajen shi wancan malamin wanda ya mata jagora ta kai wannan matakin. To lokacin da abokin ke gaya kaji kaji abin da ke faruwa, sai ya kiraye ta, sai ce wance akwai malam wani da malam wani, kin san su? Ta ce ina san su, sun yi magana suna neman aurenki, menene ra'ayinki? A cikin su akwai wanda yake so? Ta ce to in umarni na kake zan yi kai tsaye, idan umarni ne sai in ce duk wanda ka bani, amma in shawara kake bani to cikin su ba wanda nake so. Sai ce ban gane ba. Sai iya zancen kenan gurin, in shawara ta kake tambaya, ai ni na san kowanne a cikin su ba wanda nake so. Kin wa wani alƙawari? Ta ce a'a. Iyayenki sun wa wani alƙawari? Ce a'a.
Akwai wanda kike so? Ta ce i. Wa yake so? Ta ce kai nake so. Ce yana faɗa kawai sai canza fuska, ɓata rai. Ban gane ba, kaza ya fara faɗa. Sai ce ta kai haƙuri malam. Ta ce abin da ya sanya, ta ce na wata irin rayuwa wanda akwai ƙazanta a cikinta, wanda kai ɗin ka sani. Ba wani mutum da zai kawo ma tsegumi nawa akan wani abin da baka sani ba ranka ya ɓaci, in har ka yadda za ka aure na matsayin mata. Abin da ka sani dangane da ni wayancan ba su sani ba. Wata ran wani zancen ya iya zo musu kuma zama ya canza tsakanin ni da su. Ta ce kuma abin nan in har laifi ne na yi, ni na san laifi ne, kai ma ka san laifi ne. A nan a gabanka na kashe wayata, na karya wannan, na yi wa Allah alƙawali cewa ya gafarta min abin da na yi. In har kana min kyakkyawan zaton Allah maɗaukacin sarki ya anshi tubata, kai me zai hana ka yafe min? In dai wannan shine dalilin da zai saka ji baka so na, me zai hana ka yafe min kai kuma? To ƙarshe taimar maganganun da ya gaba makawa, ya ce wallahi haka ne ya amince, sai ya ce aure. Aka je aka yi magana. A lokacin da yake gaya min, ya ce kusan tana da yara uku a gidan, ita ce matar shi ta biyu. Ya ce amma wallahi da ɗaya rana ya zo ya iske ɓacin rai ta silata ko da ɓangarenta ta bai taɓa samu ba.
Na dubi social media, na ga wasu yara yan albarka sun je sun yi, za su yi aure, suka yi gwajin jini, aka ce irin abin da likitoci suke cewa wai wani ba zai auri wani ba ne, wanda aka jawo aka shigar da shi cikin addini. Mu ba muna so a dinga haifan yara da suke da irin wannan matsalan ba, amma kullum abin da muke faɗa shine bai kamata a rusa abin da akwai solution ba. So da Allah muna roƙo duk wa'inda ya san inda saƙon nan zai iya isar ma wa'innan, tunda su ɗin nan suna da karatu, sun san abin da suke yi. Ni ina da abin da in Allah ya yarda idan dai aka haɗu, ba ma su sha maganin ba, a'a, mu haɗu da su, su neme ni, in ya so su sa har da likita a ciki ko likitocinsu a ciki. So insha Allah za mu zauna da su, zan ba su evidence da in Allah ya yarda zai canja tunaninsu. Ba da baki kawai zan yi magana ba, ina da evidence da yawa. So saboda haka da Allah kar a bari a ce an hana su aure kawai, saboda mu a wurinmu in ba mu yi magana zalunci ne. Wanda suka ce ba za su yi aure ake hanawa, su kuma iya ilimin su kenan. To amma kullum abin da muke cewa mu a wurinmu wannan abin munkaran ne, falyughayyirhu biyadihi. Wannan abu ne da tunda akwai solution, to dole fa mu shiga ciki mu ga yadda za mu mu gyara al'umma. Zina ana na ana ta yi, ba a gwajin genotype, ba a komai. Yanzu ina auren ma, kafin ka samu wacce zai auri, wanda zai auri diyarka, ko kuma yadda za a yi ma kafin ta samu miji ma wani aiki ne daban. An zo an kawo mana wani masifa wanda wallahi tallahi babu maslaha a ciki. Abin da aka ce ba yadda za a yi a gyara shi ne. To kuma mutane ba su taɓa ɗaukan irin abubuwa da mahimmanci ba. Kun ji kullum ina magana a in ce kaza da kaza, yawanci sai dai mutane su laɓe su zo, wani ya sha magani ya tafi kawai. Amma har yanzu ba mu samu mutumin da zai ga haƙƙi ne a kansa shi ma ya fito ya gaya wa mutane cewa to da ni ma ina cikin kaza, yanzu gashi Allah ya warware mu. Saboda haka da Allah da Annabi muna neman alfarma a nemi mutanen nan, kuma ko chatting ta wayoyin mutum da ga wayoyin asibiti a yi chatting, mu ne su wane wane, insha Allah su tura evidence, mu za mu ba su appointment su zo, ko iyayensu ko wakilansu, mu zo mu zauna da su in Allah ya yarda. Kaga idan ma ƙarya ne, duk duniya sai ta gani a ƙure mu insha Allah. So muna fata Allah ya ƙara mana lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.